Muna so mu kira gare ku, ku fito kwanku da kwarkwata, zaɓe ba gudu ba ja da baya. Zaɓe ba gudu ba ja da baya. Muna so mu duk jihohin faɗin Najeriya babu jihar da bata gudanar da zaɓe na ƙananan hukumomi ba. Saboda haka ba mu ga dalili da wasu makiya jihar Kano, mugayen mutane wanda ba sa son ci gaban al'ummar jihar Kano, a yau su fito su nemi su hana mu zaɓe. Ni ma zan muku tarimi, ya ce uban kuturu ya yi, uban kuturu ya yi. Jihar Kano a wannan lokaci babu mahaluki da zai shigo ya dinga cin mutuncin jihar Kano, mu ƙyale su ko ne babu shi. Kuma na so duk wata ƙa'ida ta bin abubuwan dokoki na zaɓe, wannan gwamnati da wannan hukuma ta zaɓe na ƙananan hukumomi sun tabbatar da shi. Babu inda gwamnati ta kauce, babu inda hukumar zaɓe ta kauce. Saboda haka muna kan turba madaidaiciya, kuma in Allah ya yarda Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala zai ci gaba da ba mu kariya, zai ci gaba da ba mu nasara, kuma za mu yi zaɓe cikin lumana, za mu yi zaɓe in Allah ya yarda, mu kuma fitar da waɗannan mu zaɓe su, mu tabbatar cewa su ne suka ci kuma za. Saboda haka a tafi gida, a je a kwan da shiri. Daga yau kowa ya je mazaɓarsa, kowa ya je ƙaramin hukumarsa, kowa ya kwana da cewa wannan zaɓe za mu yi shi in Allah ya yarda jibi, babu fashi in Allah ya yarda. Muna.